Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Yanzu, taƙu na farko zuwa warkewa yana da sauƙi sosai. Yesu ya ce, "Ku zo gare ni. Ku zo gare ni." Ina ƙaunar waɗannan kalmomi guda uku. Ku zo gare ni dukanku masu nauyin kaya, ne kuma in ba ku hutawa. Don haka zan ɗauki minti ɗaya in ce, I ga kowa da yake cikin nan, kowa ya nan wanda bai riga ya zo ga Yesu ba tukunna. Za mu baka dama ka yi wannan a ƙarshen sujadanmu. Idan kuma baka riga ya ka karɓi Kristi a matsayin mai ceton ka ba, to don Allah a cikin daren nan ka zo gare shi. Ba sai ka gama gyaran kanka gaba ɗaya ba. Abu ne ka zo yadda kake, kawai ka zo gare shi, zo kawai. Idan kuma kana kallo a talabijin ne, don Allah idan rayuwarka ya tarkace, idan kana ɗauke da tarin gajiya kuma kana ɗauke da tarin tsoro da damuwa, ka zo kawai. Ba sai ma ka gane komai ba, ka zo kawai ka ce, to Yesu, ina zuwa, ka karɓe ni yadda nake, kawai ka yi wani abu da ni. Ina son ka a cikin rayuwana. Zai iya zama addu'a mafi sauƙi da ka taɓa yi, kuma addu'a shine magana da Allah kawai. Don haka idan ka ba da gaskiya ko da ɗan kaɗan ne kawai, to ka ba shi dama ya shigo rayuwarka ka ga mai zai yi. Ku zo gare ni dukanku masu nauyin kaya, in kuma ba ku hutawa. To kuma ko da bayan ka karɓi Kristi ne, sa'an da ka shiga cikin wannan kokuwa na ɗauke da nauyi irin rayuwar da Allah baya so ka yi, amsan shine ka bari kawai ka zo gare shi, ka koma gare shi. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba mu da salama da ya kamata muna da shi shine saboda ba mu ɗaukan isasshen lokaci. Sa'an da muna cikin ɓacin rai da damuwa, mu ɗan tsaya na minti ɗaya. Ina nufin ko da ke uwa ce a gida, kina ƙoƙarin ki girma da ƙananan yara guda uku ko huɗu, sai kina ji kamar kina so ki tsitsinke gashin ki da ƙarfe 9 na kowane safe. Ki ɗauki hutu na dakika 2 kawai ki ce, ina zuwa wurinka Yesu. Yanzu Yohana Sura 7 aya 37. A nan akan rana ta ƙarshe, babbar rana ta Idi, Yesu ya tsaya ya tada murya ya ce, idan kowane mutum yana jin kishi ya zo gare ni ya sha. Ina ƙaunan wannan. To anan yana sake cewa, duba, idan akwai wani abin da kake nema a rayuwarka, kowane abin da yana damunka, amsar shine ka zo gare ni. Ka gane, yana da sauƙi sosai har muna rasa shi. Mun gwammace mu taro a cikin ƙungiya muna ƙoƙari mu gane me za mu yi. Kullum ina gaya wa mutane, kada ka je ka tambayi wani me za ka yi, watakila ma ba su yin wani aikin kirki sosai na tafiyar da rayuwarsu. Kuma yanzu kana tambayan su ta yaya za ka magance matsalolinka. Ka je wurin Allah da farko, kuma idan yana so ya amfani da wani, bari ya yi amfani da su. Yanzu ga wasu daga cikin labarai mafi daɗi da ka taba ji, musamman ma ga ku waɗanda ba ku zo ga Kristi ba tukuna. Yanzu bari mu duba Yohana Sura 6 aya 37. Wannan yana nan kamar da daɗi sosai, wannan nasi ne mai ɗanɗano. Dukan abin da Ubana ya bani, ya mallaka mani, zai zo gare ni, wanda ya zo gare ni kuwa bani korinsa ba ko kaɗan. Ba zan taɓa daɗa taɓa kin ko ɗaya daga cikinsu da suka zo gare ni ba. Wayyo, ina ƙauna wannan. Wayyo! Ina nufin wannan nasi ba mai matukan kyau ba ne. Kowane ne wanda ya zo gare shi, ya ce ba zan taɓa, samsam ba zan taɓa kin ko ɗaya daga cikinsu da suka zo gare ni ba. Don haka ka gani, kada ka yi damuwa a daren yau idan kana tsammanin ka gane ina so in sami wannan abin daidai, zan ba da rayuwa na ma Yesu, ina so ya shigo cikin rayuwata. Kada ma ka damu cewa ba zai karɓe ka ba saboda ka yi laifi da yawa, ba zai taɓa samsam taɓa kinka ba. Sa'an da ka yi addu'a baya taɓa ce a'a bana so in ji daga gare ka. Lokacin da kake bukatan taimako baya taɓa ce a'a tafi daga nan ba zan taimake ka ba. Amma magabci yana ƙoƙari ya sa mu yi tunani cewa yana yi wani lokaci ko baya yi. Za ka iya cewa a daren yau ba za a taɓa kina ba. Ka sake faɗa, ba za a taɓa kina ba. Allah ba zai taɓa kina ba. Wai yau ina son wannan, wancan shine samun sauƙi a dukan lokaci. Allah ba zai taɓa kina ba.
Yanzu ka sani, ma wasu mutane wancan labari ne mai canza rayuwa. Kuma ina ji kawai a zuciyata cewa akwai mutane da suna kallo a TV a wurare daban-daban a duniya, kuma yana kamar, "Kina dai wasa ne. Zai karɓe ni a yadda nake?" I, zai karɓe ka a yadda kake. Za ka iya karɓi Yesu a yanzu haka, ba sai ka jira na minti ɗaya ba. Za mu samo wani ya yi addu'a da kai a yanzu haka. Ya ware hannayensa da faɗi yana cewa, "Ka zo gare ni, ka zo gare ni, ka zo gare ni." Yanzu, Yesu ya zo ya ba mu rai mai babban harafi na R. Bari mu duba Yohana Sura 1 aya 4. Ya ce, a cikinsa akwai rai, rai kuwa babban harafi na R, hasken mutane ne. Me yasa suna saka babban harafi? Saboda suna magana ne akan Yesu da kansa. Ɓarawo yakan zo domin ya yi kisa, sata da hallaka, amma ni na zo domin ku sami rai, kuma ka same shi a yalwace a cike har yana zuba. Yanzu wannan rai da yake magana a kai ba numfashi kawai ba. Rai na motsi inda kake da damar yawo kana shaƙan iskar numfashi ciki da waje ba. Idan ka duba kalmar nan zoe a cikin kamus na harshen Girka, ga ma'anar shi, abin burgewa. A gaskiya na rubuto shi a cikin rubutu na hannu akan fefa na. Shi ne rai kamar yadda Allah yake da shi. Za ka iya ƙwallafa ƙwaƙwalwanka akan wancan na minti ɗaya? Nawa daga cikin ku kuke tunanin Allah yana da damuwa da daren nan? Nawa daga cikin ku kuke tunani ya damu da abin da yake faruwa a cikin duniya? Nawa daga cikin ku kuke tunanin Allah ya yi fushi? Cewa ya tsorata? Babu, babu abin da yana damunsa da har ma wani abu zai iya shigan shi. Kuma irin wannan rai shi ne aka ba mu. Rai kamar yadda Allah yake da shi, wancan da ke cikin Uba wanda ya ba ma Ɗan, kuma wancan wanda Ɗan ya bayyana wa duniya. An raba mutum da shi ta wurin faɗuwa, kuma mutum ya zama mai tarayya a ciki ta wurin Kristi. Mallakarsa na yanzu ne ta wurin dangantakarsa da Kristi, kuma ba kawai domin ya zama yana motsi ba, amma ya kasance da iko na tarbiyya kamar tsarki da adalci. Ba shi da mamaki cewa Allah zai ɗauki mutum cikakken, musamman ma mugun mai zunubi, ya ba su ƙwayar iri na rai, ya maida su ɗaya ga Allah masu tsarki. Nawa kuke tsammani wancan labarin mai daɗi ne? Don haka na yi tambaya ƙwarai, me ya kamata mu yi murna a kai? Kuma ka gane, ina tsammanin wasu lokacai mukan rasa waɗannan nasosi masu ban mamaki a cikin Littafi Mai Tsarki. Ka san idan ka bincika kalmar nan rai, yana nan kamar yana da matuƙar mamaki. Abin da ya ce a kan rai yanzu, irin ran da nake magana a kai rai ne kamar akwai wani abin da yake tafiya a cikin nan. Kuma ba ina cewa ka kasance da murna kawai kowane rana kana ta yawo ba. Wannan ne ranar da Ubangiji ya yi, zan yi murna da farin ciki a cikin shi. Ina magana ne akan wanda za ka farka ka kasance da ƙarfi na ka so ka tashi ka rayu, kana so ka ajiye abubuwa a kewaye da kai da kyau, kana so ka zama da kirki ga mutane, kana so ka kula da abin da ka mallaka, kana so ka kula da kanka. Kana neman tunani na kirkira, kana so ka fita waje ka yi wani abu mai kyau wancan ranar. Godiya ga Allah ba sai mun ƙara tashi kamar, "Ayyo Allah. Ban sani ba ko zan iya ma ƙara kaiwa kwana ɗaya ba. Wannan ya fi abin da zan iya ɗaukawa sosai Allah idan ban samu ci gaba yau ba. Ina tsammani kawai zan kai ga wuce iyakar." Rai. Rai kamar yadda Allah yake da shi. Rai, rai na zoe, rai. Yana daga cikinmu, yana zuwa da fari a cikin sifar ƙwayar iri lokacin da mun karɓi ɗan Kristi, ɗan Allah. Iri na Allah Maɗaukaki yana shigowa cikin ruhunmu a yayin da magana yake yi mashi ban ruwa. Kuma ka gani ko a daren nan ina yi ma abin da ke cikin ku ban ruwa da maganan Allah, kuma zai tsira ya girma, ya girma, ya girma, ya girma. Kuma za ka zama kana gane abubuwa a daren yau yana kamar.
Ka san in na bayyana wannan rai ɗin maka sai na ce yanzu kowaye da yake so ya tsaya a ƙarshe zan ba da auni na rai. Nawa daga cikin ku za ku tsaya? Za ka naɗe wani hannun rigar sama ka cire hannunka waje? To wannan ne abin da nake yi yanzu haka. Ba zan ba da auni na zazzaɓi a daren yau ba, zan ba da auni na rai a daren yau. A cikinsa rai yake, rai kuwa haske ne ga mutane, kuma wannan rai ya zama kyauta gare mu ta wurin dangantakarmu da Kristi. Godiya ga Allah domin wannan. Kuma ina ƙaunar kallo abin da kalma yake ma mutane. Ka san me zai faru a daren yau? Wani wanda yake cikin baƙin ciki zai yantu. Wani wanda ba shi da ƙarfafawa zai samu ƙarfafawa yanzun nan. Wani wanda kana ji kamar ba za ka iya jimrewa na kwana ɗaya ba, yanzun nan da rai yana shiganka kuma kana kamar zan iya jimre da kowane abin da zan iya jimre da shi, saboda mafi girma yana zama a cikina. Ka gani, muna da wani abin da yake tafiya a cikinmu, kuma yana ƙoƙarin ya fito waje. Amin. Kuma ina cikin can ina taimakon Ruhu Mai Tsarki a daren yau, ina ƙoƙarin in tura wancan ‘ya'ya mai kyau. Rai. Rai kamar yadda Allah yake da shi yanzu. Ina zuwa wani wuri, ka kasance tare da ni. Yohana ta 1 Sura 3, aya 14. A gaskiya mun je wurare da yawa, amma muna da mafari a nan da ƙarshe, kuma yanzu haka muna a tsakiya. Mun sani mun ratsa mutuwa zuwa cikin rai mai babban harafi na R, domin muna ƙaunar ‘yan uwa, ‘yan uwanmu Kiristoci. Wanda bai yi ƙauna ba, ya rage kuma an ci gaba da riƙe shi. Cikin mutuwa ta ruhaniya yake zaune. Wayyo, to ga abin, muna da dukan wannan rai a cikinmu, wannan rai na Zoe. Damar samun wannan rai mai ban mamaki, amma littafi yana cewa idan baka koyi yadda zaka ƙaunaci juna ba, to kawai zai kulle duka a cikinka. Kuma zaka cika da mutuwa a ruhaniyance, amma ga hanyar da zaka sani cewa wancan rai ɗin naka ne idan ka koyi yadda zaka ƙaunaci mutane. Kauna da rai mai babban harafi na R ɗaya ne suke, don haka zan iya shawarce ka cewa idan kana fushi da wani, ka kau da shi. Idan baka gaskanta abu mafi kyau game da mutane, ka canza tunaninka. Idan kana bukatan ka gafarta ma wani, ka gafarta masu. Idan an ɓata maka rai, ka kau da shi. Haba muna baka murna kamar yadda nake so ka yi. To, bai dace ba dai. To zan iya gaya maka mai bai dace ba? Abin da bai yi kyau ba shine cewa sai da Yesu ya je ga gice, ya mutu saboda tarin mutane kamar mu. Wancan shine abin da bai yi kyau ba. Dukan sauran shi za mu iya mu ji da shi. Allah shi Allah ne na adalci kuma zai maganta komai idan mu amince da shi. Amin. Kuma ba ina cewa jin zafin ka baya da amfani ga Allah ba, ba ina cewa mutanen da suka ji maka suna yin abu mai kyau ne ba, amma ina cewa ya kamata mu hana wannan abin. Mu fara ƙauna sabili da Yesu ƙwarai, saboda akwai duniya a can waje da take mutuwa kuma suna tafiya jahannama, kuma ba mu burge su da sitikar mannawa a bamfar motoci mu ko kayan ado mu na Kristanci. Dole mu kasance da halin nagarta, sai mu koya yadda za mu yi tafiya cikin ƙauna kuma mu yi wa mutane kirki. Don haka wani lokacin da kana magana da wasu abokananka Kristoci, sai wani ya ce,
To ka gane su waɗannan darika ma su ‘yan Pentecostal ne. To ka gane tana magana da harsuna.
Ka san me yasa za ka yi magana ka ce ka san me, ba mu san komai a kansu ba. Ba mu san kowane irin dangantaka ne suke da shi da Allah ba. Bari kada mu dinga shar'anta mutane da su kansu ba. Bari duka mu zama ɗaya cikin Kristi. Amin. Amin. Ka gane, zan iya in zama mai hankali sosai idan har ka iya ka san ni. To da kyau yanzu. Ta yaya a cikin duniyar nan za mu kai ga wannan ƙaunan? Kalma ce mai kyau yana kasancewa wa'azi mai kyau, yana samun ihu mai kyau, amma Ta yaya za mu kai can? Ta yaya za mu kai ga wani wuri inda za mu iya yin wannan a rayuwarmu na kullum? Bitrus ta biyu Sura 1 ya shimfiɗa mana shi a bayanai. Muna magana akan yau ya zama dare mai lafiyan ruhaniya. Ka zo wurin Yesu, sai ka seta kanka ga sadaukar masa rayuwarka, koyi yadda za ka yi abubuwa ta hanyarsa maimakon ta hanyarka. Wannan ba kamar saƙon Twitter ba ne. Wannan zai ɗauki ɗan mintoci kaɗan, don haka ka kasance tare da ni. Saboda ikonsa na allantaka a cikin Bitrus ta biyu Sura 1 farawa daga aya 3, da shike ikonsa na uluhiya ya ba mu dukan abin da ake buƙata da dacewa domin rai da ibada. Ta wurin cikakken kaɗaitaccen sanin wannan da ya kiraye mu bisa ga nasa daraja da mafificin hali. To, sai ka irin ɗauki wancan zuwa gefe ka samu cikakken amfani, amma yana cewa ikon Allah ba abin da muka yi, amma ikon Allah ya ba mu kowanne abin da muke buƙata mu yi rayuwa mai kyau mai ban sha'awa. Don haka, kana da komai da kake buƙata ka yi rayuwa mai kyau, komai duka yana cikinka, kuma yana zuwa maka ta wurin cikakken kaɗaitaccen sanin Yesu Kristi. Yanzu, kada ka gamsu da bangaskiya na gwanjo. Kada ka gamsu da kiran wani ya duba maka nasosinka kowane lokaci. Ka shiga littafinka mai tsarki ka same su da kanka. Amin. Kowane lokaci da kana bukatan addu'a, ba sai kai ne za a kasance a wanda za a yi addu'a a kai kullum ba. Bayan wani lokaci ya kamata ka yi ma wasu mutane addu'a. Ba cewa duka mu ba mu bukatan addu'a ba ne, amma ina ƙoƙarin in nuna cewa da zarar mun yi zurfi ga sanin Kristi, da zarar za mu gane waɗannan abubuwan. Ta wurin waɗannan kuwa aya 4 ya ba mu, wannan yana kamar danƙa mana nasa alkawarai masu daraja masu girma gaba da misali, domin ta wurin waɗannan ku zama ta wurin ɗaguwa masu tarayya cikin taɓiya, kuma ina son wannan ta uluhiya. Bayan da kun tsere ma ruɓa da lalata da ke cikin duniya ta wurin sha'awa saboda so da kwaɗayi da son kai da saini duka suna nan. Amma mun rigayya gani cewa an cece mu daga wancan ta wurin mutuwar Kristi ko? Haba ka ce za a iya yantar da ni daga kaina. To ka sake faɗa, za a iya yantar da ni daga kaina. Kuma ka zama magaji na yanayin uluhiya, don haka zan iya yantu daga kaina kuma a gaskiya in fara rayuwa da yi kamar yadda Allah yake so in yi. Zan iya yi kamar yaronsa. Saboda wannan dalilin yanzu, ayoyi na gaba guda 4, 5, 3 zan karanta maku. Suna da amfani sosai saboda ya ce yanzu ga abin da Allah ya bayar. Yanzu ta yaya za ka same shi ya shiga cikin rayuwarka? Ka shirya? I, domin wannan kuma ku a wajenku sai ku ƙara ba da kowanne o'o ƙoƙari. Wayyo ni. Wata mata ta tambaye ni wani rana, kuma wani yana da muhimmanci. Ta ce, ta yaya kike nan garau haka a shekarunki? Ina motsa jiki sau 3 a sati kuma ina sa hankali akan kowane abu da nake sakawa a bakina. Sai ta ce, oh wai. Kuma ka san ya kamata mu yi hankali akan abin da muna so, muna so, muna so, amma muna so irin duka a ba mu taurin karɓa kawai, ba mu so mu yi wani abu domin mu same shi. To babu wani hanyar da zan samu ginannen tsoka ba tare da motsa jiki ba ne? Akwai wata hanyar da kawai zai saka maka abinci a ciki dare da rana da cin kowane abin da nake so kuma har yanzu in zama kamar siriri? Babu. Sai dai kana da matsala. Wayyo, taimake ni.
Sai ku ƙara ba da kowane ƙoƙari ta cikin gudanar da bangaskiyarku, ku gina halin kirki, nagarta, kudare, ƙarfi na Krista. Kuma a cikin gudanar da halin kirki za ku gina ilimi da fahimta, kuma a cikin gudanar da ilimi za ku gina kamewa, cikin gudanar da kamewa. Gani, wasunku sun rigaya sun rasa ni. Za ku gina naciya, haƙuri, jimrewa, kuma cikin gudanar naciya za ku gina ibada, bauta, kuma a cikin gudanar da ibada kuma za ku gina son yan uwa, kuma a cikin gudanar da son yan uwa a ƙarshen za ku kuma kai ga ƙauna na Krista. Don haka a nan bari in gaya maka, ban damu da kowa wa'azi masu ban sha'awa nawa na yi maku akan barin nan da fita zuwa waje ku ƙaunaci kowa ba. Wancan ba zai faru ba. Sai in ka fitar da waɗannan jerin abubuwan. Abu na farko da za ka samu shine ilimi. Abu na farko da za ka so shine ka san shi. Ba kawai abin da Allah zai maka ba, amma ka san shi da ikon tashiwarsa, ka san halin Allah da yadda yake da ban mamaki, ka san shi. Ka kuma yi godiya domin cetonka da har ma ba za ka iya jimre da kanka ba. Sai kuma ka ƙara himma, ka gudanar, ka kuma ƙara himma, ka gudanar. Bari in gaya maka wani abu akan wannan littafin. Maganganu nasu ruhu ne kuma su rai ne, Yesu ya ce. Yanzu ina tsammanin cewa na tabbata ba wahayi na kasuwar kankuna nake da shi akan maganan Allah ba, amma na fahimci ikon da ke cikin maganan. Shi ne ya sa ina yin abin da nake yi, saboda ina kallon maganan Allah yana canza mutane. Ina kallon shi yana canza kama da ke fuskokinku. Ina ganin shi sa'an da haske ya shigo cikin idanun wasu sa'an da kake wa'azin kalman. Ina ganin hawayen da wani lokaci yana zuba sa'an da a ƙarshe mutane sun gane cewa Allah yana ƙaunansu kuma ba su makara ba. Ina jin shaidar da ke zuwa lokaci bayan lokaci bayan lokaci bayan lokaci. Na san ikon da ke cikin kalman, amma kuma ina jin cewa ina da haƙƙi daga Allah a wannan lokacin a rayuwata in gaya maku cewa ba na tsammanin za ku iya samun abubuwan da kuke nema daga cikin wannan littafi mai ban sha'awa idan kullum da kuma kaɗai sai wani ne zai gaya maka. Kana bukatan ka kasance da littafinka mai tsarki, kana bukatan ka ɗauki lokaci da Allah, kuma kana bukatan ka yi nazari da kanka. Ka daina barin shaiɗan yana rinjayenka cewa ba za ka iya gane littafi mai tsarki ba. Saboda Ruhu mai tsarki zai koya maka, shi ne malaminka. Shi yasa muna ƙalubalantar mutane su fara na kwana 30, minti 30 na rana. Kana ɗaukan aya ɗaya a lokaci na koyaswa, kana nuna ma mutane abubuwan ban mamaki da ke cikin maganan Allah, saboda Allah ya gaya mani wani rana, ya ce kina gaya wa mutane koyaushe ku karanta littafi mai tsarki, amma mutane suna karantawa saboda yawa ne, ba su karantawa domin inganci. Yana nan kamar wannan tseren, ka sani sosai ina son karanta surori da yawa yau, don haka nake karanta kalman yau ya bi Allah ya kamata ka karanta magana kowane rana. To, me ka koya? To, me na koya? Wani abu? Don haka, don Allah kada ka yi tsammani cewa za ka taɓa samun irin rayuwar da Allah yake so ka samu don kana karanta wasu jawabi daga Twitter da safe. Saƙo daga Facebook. Ka ji ɗan wa'azi na mintoci 15. Ko ka ziyarci wurin zama mu jami'a sau ɗaya a mako sai ka zauna a can kaya barci na rabin lokacin wa'azin. Sa'annan ka rasa me yasa baka da wani nasara a cikin rayuwarka. Kai haba, akwai wani abu da ya kamata ka yi yaƙi domin shi, akwai rayuwar da ya cancanta ka yi, akwai wani abu da ya kamata ka tashi domin shi, akwai dalili ka tashi da safe ka ba wa Allah lokacinka, ranka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.